Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato shirin Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna da wato akan muhimman batutuwa, mai muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa a kansa. Kamar kowane lokaci, ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma yana gaida kowa, ban yana kowa ba yana kowa fatan alkhairi.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, Ghana, Libya, Burkina Faso, a Cote d'Ivoire da sauran ƙasashenmu na faɗin duniya. Haka zalika in mun ka je akwai wato Saudi Arabia da America da Belgium da Ingila, duka ana kallon shi wannan shiri, kuma muna yi ma kowa fatan alkhairi mai ganin wannan shirin da waɗanda muka kama ƙasashensu da kuma wuraren da suke da waɗanda ba mu kama ba.
Tabbas, tabbas.
Muna godiya ga ilahirin masu kallon mu, masu turuwa da tambayoyi, masu yin gyara, masu yin wato aikowa da tambayoyi, haka zalika masu ba mu shawarwari na musamman akan yadda shi wannan shiri zai inganta. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Haka zalika godiya ta musamman ga wato wasu waɗanda suka yi tsaye don ganin cewa shi wannan shirin muna kawo muku shi ko da yaushe, kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai Sa'idu Maiduguri, akwai mun ka zo Kano akwai Abdulrahman Kano, Kebi Kano, Shamsu Gwammaja da Alhaji Ali Koki, duka muna yi musu fatan alkhairi. Kaduna akwai Baba Ahmadu Gari mai mota. Idan muka zo Sokoto akwai Usman Shagari, akwai Alkasim, akwai Bashir mai gona, akwai Alhaji Nusa mai agogon hannu da sarkin yaƙi ne. Haka zalika akwai Alhaji Murtala mai jaki, a duka muna musu fatan alkhairi. Ba zan dakata ba sai na je Gunhar Dangara inda zan gaida Coach Sanusi da shi da mutanen Gunhar Dangara suna kallon mu sosai. Shamsu, muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan Ba dawowa za mu yi ba, za mu tsallaka tudu.
Sosai sosai.
Tudu inda shahararren tsohon ɗan damben nan na gargajiya wanda ya yi damben gida, wanda kuma mabibiyanmu ne, wanda ke muna fatan alkhairi, wato Buba Kiski na garin Tudu, wanda mutane suke ta korafi cewa ya kamata mu kawo hira da Buba Kiski. Kuma insha Allahu idan dai rai akwai da rai da lahiya, kafin azumi zan je gun ɗan kara, kuma daga nan zan wuce Tudu don mu samo muku labarin damben hirge zan marmaro da kai da Bello Jaka Yaba.
A hirge zan marmaro sai mun je insha
Insha Allah za mu shiga kuma gidan shi Buba Kiski, nan za mu shan hura da horo-horo, kuma ya sa a dan samo mana roti zabi guda biyu a soya mana kayan mu. Ta ya ce ba na tsara nan shi ka kwana.
Amma Yawa, amma ni dai kam ba laya ba ko karhu ban ruwa da ita, don na san ko na zo da su ba su amfani. Wallahi.
Shamsu, wato ka san an ce shi ta rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kunya. Kuma an bi ta daga daga na ƙure zai sha kashi. Mai alwashi ya cika, yaro ka shekara alwashi ya shekara ta zo bai kai ba. Eh. Shi kuma Sangwam na kawo Shamsu ya yi wasu manya-manyan alwashi a harkar dambe.
kuma ya kai
Ya yi alwashi kan Alasan, Ya buge Alasan.
ya kai.
Ya yi alwashi kan Ali Kanin Bello, ya buge Ali Kanin Bello, duka a nan cikin garin Katsina. Shamsu, kafin mu ce komi yanzu, menene matsayin Sangwam a harkar dambe?
Matsayin Sangwam a harkar dambe, ɗan dambe ne. Ɗan dambe ne, amma dai a yau ya samu a ɗaukakar da wanda ko in ce ya yi abin da da yawa cikin 'yan dambe har masu gidajen shi, har masu gidajen shi da yawan su ba su yi ba.
Wannan gaskiya ne.
Dai ni dai a yanzu a ƙasa, banda shi misali da Dogon Dogo, to ban iya cewa ga wanda gaskiya ya zo ga shi yau a ce matashi ne ke Dogon Isa yana ciki, ya bige Ali ko? A bai bige Ali ba. Kare gare Shi ne wato kenan dai bayan ma Dogon Dogo babu wannan ya bige wayannan yan damben kwara biyu na Jamus bayan shi.
Bai bige Ali Bello.
Bayan shi Sangwam, Dogon Dogo kawai ne. To lalle lalle kuma wanda Sangwam ya buge je sarkin damben Najeriya ne gaba ɗaya.
Sarkin dambe ya buge.
Tuta uku.
Gaskiya ne.
Sangwam ya buge shi. To wannan ai dole dole Sangwam yanzu duk inda ake kai ɗa ya ɗaga uban shi. Duk yadda ake magana ta ƙoƙari da wani abu, babu abin da wallahi yaron nan bai yi ba. Ya yi alwashi waɗanda bai kama mu muke ganin cewa ma ni ina cikin masu ganin cewa ya ganganci yin alwashin.
To ashe Allah subhanahu wataala ka san in ya kaddaro abuwa mahani a cikin duniya.
Wannan gaskiya
Abin da na yi hasashe ya zo, Allah cikin ikon shi dai aka zo dai jiya ya yi ma Ali Kanin Bello kisan da wanda na jima ban ga an ma Ali Kanin Bello kisan nan ba, tun da yana ganin tun Garkuwar Dutse irin wannan kisan dai. Gaskiya na jima ban ga an yi ma Ali shi ba sai shi jiya.
Gaskiya ne.
Kuma na jiya din na dukan ma Sangwam din ya na Garkuwar Dutse ƙarfi, wanda mostly dama kaga kamar na yi wannan hasashen cewa in dai har daga nesa ne za su yi da Ali, to lalle lalle nan matsala za ta iya faruwa.
Gaskiya ne.
Wannan to kuma cikin ikon Allah, wallahi tallahi abin da na yi na faɗa wanda shi Ali kila ya ji lissafi ya ɓace mai, kuma abin da na ba sa ta asa bai zo. Yes. Abinda na ba sa ta asa cewa idan ya sai an mai sai ya zo kuma sai shi ya yi, kuma daga ƙarshe aka zo aka bige shi da.
Shamsu.
To ba matsala ce ba, dambe ne wannan.
Shamsu.
Amma dai Sangwam yanzu, Sangwam ya ci manyan namomi. Don ba na babban nama za a ce ya ci manyan namomi.
Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya.
Gaskiya ne, Sangwam yana cikin layin manyan 'yan damben Najeriya.
Dole ne, dole ne yana ciki.
Yawa, kuma yana ɗaya daga cikin in za a lisaho manya dole a kawo Sangwam na
Dole dole ne wannan, dole.
Shamsu, bari in dan jawo ka baya dangane da shi damben Sangwam da Ali Kanin Bello. Magana ta gaskiya, Ali ya kasu.
Ali ya kasu.
Shamsu, a kashe mutum ya tafi da baya an saba gani.
Eh. Amma ya je yawa, amma ya je jicce.
Ya tafi gehe an Amma ya tafi kai ne ya yi sallah kafin mangariba ta yi.
Kamar mutuwar sojoji.
Wallahi tallahi ina gaya maka, inda ya same shi gehen kunne ya kace shi. To ni ga waya ne ya same ko ga nan ni shi dai mai nawa dai.
Ai ni dai na san insha Allahu, insha Allahu duk yadda an kai da shawarar garkuwar na cikin wannan dandan na jiya. Gaskiya da yadda aka yi akwai garkuwar da cikin shawarar nan. Dun irin wannan duka samun Ali na wurin garkuwar doka ke yin shi.
Bari in ɗan yi wani ɗan tsokaci guda.
Ya ga to dai na'am.
Jiya na yi maganan nan lokacin da ka gama naka hasashe.
Na'am.
Sai na ce maka, Shamsu, Bahagon Alka'oji ya kashe Ali Kanin Bello irin haka. Kamar bai san ma abin da aka yi ba, shi dai ya je ji bugu shu ya wuce da shi. Garkuwar Cindo ya kashe Ali Kanin Bello irin wanga kisa zuwa guda.
Zuwa guda.
Kamar ba damben ya kai ba, kamar wani tunani ya kai wani wuri. Ni ce maka baka tunanin cewa irin Sangwam zai iya mai irin wannan kisa, saboda shi Ali Kanin Bello wani lokaci jira ya kai sai an harbu ne shi nama. Jiya ko sai ga Sangwam ya tattara Ali Kanin Bello ya kace shi ya bar shi tsumuni. Amma na gani abu.
Na'am.
Shin dogon bahago da gajeren bahago wanda bai tsawo ne ba.
Sosai.
A matsayinka na tsohon ɗan dambe.
Na'am.
Ya ɗan damben da baka yi tsawo ne ba za ka yi makari? Guntun kari aka yi mai ko dogon?
Yawwa, abin da karin da ake mai shine ba kari guntu ake mai ba, kari da ake mai na sama. Sannan kuma idan ya zama na sama din, ba wai hannu kawai za ka aje kana kallo ba. A abin da ke fa kari, hannun naka na kari idan ka ɗaga ya aikin da zai yi. Jiya farko ka duba da kyau, Ali Kanin Bello karin shi daidai yake farko.
Sama yake.
Sama yake. Daga baya
Na ji su jini Ramadan na faɗa mai karin ka fa, karin ka sama.
Karin kama ji ana ma magana kenan.
To, Karin.
To alhamdulillah. Yana sauƙi karin. Shi kuma yaron ya yi amfani da wannan daman akwai rinjaye na tsayi.
Sannan su ma na ji bayan hili ana gaya ma Sangwam, samai dogon kari. Samai dogon, kuma wallahi sai miƙe kari ne.
Eh, sosai.
Sai ɗau shawara.
Ya fi shi tsayi yayi. Ai shi karin shi zai na Ali Kanin Bello amfani yayi. Saboda ya fi shi tsayi, amma shi kuma Ali a nan bari in gaya ma yadda ake. An yi dambe da dogon dogo da Musa Ali Kanin Bello. To ko Ali irin wannan nan bai kamata a ce yayi. Wanda da ko da aka yi damben dogon dogo ya Musa kisa biyu.
Wannan gaskiya ne.
Sai aka zo rana ana damben Ramadan yana cikin gida. Aka yi turmi na farko, sai na ga Ramadan ya kira shi. Ya ce mai, kai wanda bai tsayin ka ba, abin da ya kamata ba za ka tsayar da kafar ka ce wai ka je ka coke wuri ɗaya wai ya zo ka zo ba. Ya ce a yi za ka yi kana canji, yi za ka yi kana canji. Ranar abin da ya faru kenan. Duk lokacin da dogon dogo zai zo, za ka ga Musa ya kauce. Shi kuma in ya kauce, dogon dogo ya dawo. Lokacin da Musa zai koma tare da hannu, dogon dogo zai koma tare da hannu Musa zai je.
Kwarai da gaske.
Ali Kanin Bello yana haka nan? Bai. Shi Ali Kanin Bello in ya zo ya zo kenan.
In ya zo ya zo kenan.
Gaskiya ne.
Wanda kuma mutum ya fi ka tsayi irin haka nan. Dole sai da kaucewa.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin quality ɗin ɗan dambe, zuciya da kuma sanin yadda za ka kauce ma duka, da kuma sanin kai ma yadda kai ma za ka yi duka.
Wannan gaskiya ne.
Wannan tabbas tabbas. Duk wanda zai dambe da Sangwam, in dai karin shi bai mutunta karin shi bai san me ya kari. Na rantsa da Allah kowa ya sai ya bige shi.
Gaskiya ne.
Wannan shine issue din.
An ka ce wai ana ko babbaka giwa ba a jin ƙaurin zomo?
Na'am.
Na cikin garin Katsina wai duk da shi Sangwam na Ka'oje ya jikkata Ali. Da mareci kaɗan sai ga shi kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya kashe Garkuwar Dutse. Da ya kashe Garkuwar Dutse, amma still in ka diba views na irin su Ali Remos TV, irin su Ɗanladi masu kallon mu, irin su Ashafan Kiɗa, za ka ga views ɗin ya lunka abin da.
Eh, ai dole ne.
Kamar ba a maganan ma wancan damben, maganan damben Ali ake da Sangwam. Wai me ya jawo haka?
To, na farko dai ina so ka sani, shi Ali ya je ya ma Allah godiya.
Na'am.
Ali idan ya bige, murna ake kuma bidiyo ya taya. Idan aka bige Ali, murna ake, bidiyo ya yi. Wannan abin da ya faru a jiya, Alasa ya bige Garkuwar Dutse, ba shi ya ne na farko ba. Ali ya ranar da Ali Kanin Bello ya bige Garkuwar Cindo a Maraba, ranar nan Alasa ya bige Ilele. Amma ba mai maganar damben Alasa.
Babu.
Ka san da ko?
Na sani, wannan gaskiya ne.
Ranar da aka bige, ranar da Dogon Dogo ya bige Alasan, ai kullum ya bige Bahagon Alka'oji.
Wannan gaskiya.
Amma babu wanda ke yana magana.
Babu.
To wannan shi abu ne wanda Allah ma Ali Kanin Bello na farko kenan. Na biyu kuma, ka san shi dokin mai baki gudu ne da shi.
Gaskiya ne.
Idan an bige ka, kana ɗan Jamus ɗan Gurmaɗa, in an ka bige ka, baka huta ba. In ka bige shi uwa uba. Idan yau ka zo ka an bige ɗan Gurmaɗa kwara 20, aka bige sai nasu ya bige kwara ɗaya. To lalle lalle ka tabbatar da Najeriya haka nan. Sai gashi ana ta turo a gaga, ana ta zabgo ma bidiyo. Na hana dandan na cire ɗida, ni kullum shi ke ban dariya. Na aza dandan cire ɗida, amma wai mutum zai karɓi ne kuma ya turo man. To bari in gama. Ciki kuma har da 'yan dambe wai. To ni abin da na buge shi ne duk ɗan damben da na ga ya je, wannan ba magana 'yan kallo ba. Duk ɗan damben da na ga ya je ya ɗauki bidiyo ya turo min, rago ne. Kowa bai iya bigewa, shi yasa zai ɗauka bidiyo ya turo ma yana jin murna, yana murna an bige naka. Wanda kuma lalura haka lamarin ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Su wa'annan ɗin da kuka gani guda biyu, wa'annan Gurmaɗa, Jamus Kudu, su abokanan sana'a ne. Ni misali kai da duk wani ko ka san daga inda mutum yake, eh, amma dai ba issue ɗan kallo duk abin da zai ma yanzu kai da ba shi kake nema, kai ɗan kallon ke da buƙata. Amma in ɗan dambe ina cikin ɗan dambe, masu gidajen dambe, 'yan social media, makaɗa, wannan suke dambe. To mu aikin mu yana daga ciki. To kai ɗan dambe ka ɗauko ka tura ma ɗan social media, da ma'anan me? Rago kake. Saboda me? Saboda idan ka turo min zan ce to shikenan, kai turo min naka kai inda ka bige shi babu. To wannan shirmin banza ne, kai ka je in kai jarumi ne kai.
Wannan gaskiya ne, Shamsu.
Wannan dai shine tsakani da Allah, in ka shi dan kuma sai ka
To ana magana farfaganda, wai an kai Jamus farfaganda, Shamsu. An kai Jamus An kai Jamus baki.
baki. Da magana. Jiya an yi damben da wannan ce ma da Alasan da wannan. Akwai wani abin da aka yi.
To baka ganin kamar To misali baka ganin kamar gaba tsakanin Gurmaɗa da Jamus ta hi ƙarhi, shi yasa kaga ba a damu da tunda da na Maraba din da kai
Ƙaramin dambe ne na gasa ne. magana. To ai kullum da ya bige misali Bahagon Alka'o jirana. Gaba ɗaya dogon dogon dokin mai baki mugun gudu ne da shi.
Na'am.
Dan Gurmaɗa shi in kai an kai mai daidai ko akan ba daidai ne ba, to kai daidai. Amma in dai kana ɗan Jamus, idan dai ka ba mistake kuskure ka ɗaya ke nema, zai ɗauke ka ya kasa wani mushriki.
Shamsu, bari mu duk da Allah ni dai na san kaga ko Kudawa suna da irin masu baki haka na yan farfaganda, don kaga ga kani na Aliyu Jari. In an kai kisa Aliyu Jari da yake ya rage waɗannan abubuwa, amma Ahmad Makera jiya, wallahi Ahmad Makera ya kai ƙarfe 2 na dare.
Yana murna.
Yana murna, ya yanki bidiyo, ya taba Ado London, ya taba Nura, ya taba wa, ya taba har wanda bai ma damu da shi ba jiya sai da ya
Kai, har Kudawa na yi, bari in gaya ma.
To.
Saboda akwai wani mutum da ke magana ranar nan, ban yi musu adalci kaza kaza, sai na ɗauki hoto na tare da shi, dun ba zan tura mai bidiyo ba. Na ɗauki hoto na tare da shi zuwa yi abokanan Da muke zuwa dambe tare da su lokacin ya ganni ga ni ga Kwarkwada ga Shagon Mada, wanda shi na san daga nan haka na ya san cewa Kudu ne ya buga ma dambe.
To sai ya shiru.
Sai ya shi kama bakin shi ya shiru, tun ranar bai sake magana ba.
To Shamsu, duk da kahin dai mu bar Katsina ɗin, akwai wata shahararren wasa da za a yi yau. Tsaka wadda ta cin mashin ce, duk da bari mu bar magana dai in wani bidiyo ne ga yana yawo.
Na'am.
Wanda shi Alhaji Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben Maraban Nyanya.
Na'am.
Ya ce a gagarumin ajon 'yan jarida da za a yi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Na'am.
Akwai gagarumin dambe da ya haɗa na ɗaukar fansa a kan kuɗi naira 300,000 tsakanin Ali Kanin Bello da Sangwam.
Na'am.
Yanzu yanzu na ga wannan bidiyon a dab da mu ɗora kyamarar mu, yana yawo a Facebook.
To.
Kana ganin wannan shine lokacin da ya kamata a ce an sa damben neman fansa, bai yi sauri ba?
Ai in ga ka'ida ne, irin damben da ne, ba yanzu da 'yan dambe suka koma kamar abin nan ba. Yau ya kamata a ce ma wannan dambe an yi shi.
Ya ba da fansa yau?
Sosai, saboda in dan dambe idan da Ali ne ya bige shi jiya, na sani, ka sani, kowa sani. Ya zo ya ce fansa yake nema, sai Ali ya dambe da shi. Sai Ali ya dambe da shi. To amma me Gurmaɗa su a yanzu gaskiya idan suka bige ka, fansar ba kusa ba. Gaskiya. Don abin da ta gajera gaya ma haka shine a Bahagon Alka'oje ya bige
Ali.
Ali Kanin Bello nan garin. Dinazzi Ali ya fito, lokacin da ai yawa na Ali ya fito yana neman fansar. Ta bayu bata bayu ba. Garkuwar Cindo ya bige Ali, ya buga, an zo an samu su kuɗi, gobe an ce a damben neman fansa da shi da Garkuwa. Sahiya ta waye, Garkuwa ya kazana. Abinda ya maido Garkuwa wannan damben da suka yi da Ali nan Sokoto shine wayannan kuɗin da ya ji an sanya.
Na miliyan 1
Eh, shi ne ya maido a shi. Sannan kamar misali shi Dogon Dogo ya bige Alasan. Kamar a wannan lokacin na san ci Dogon Dogo ban da shakka zai bashi fansa. Amma dai ba irin yadda kamar mutanen can da suna da haka ni Bambarewa a yanzu ni a raina Na yadda cewa lalle idan Bambarewa ya ce na sa dambe kaza, to ni dai na yadda zai yi ne.
ne. To idan damben ya tabbata za mu zo mu yi sharhi akan shi wannan damben insha Allah. Kuma ya ce akwai kuma wasu damben tsakanin kusan in ce a Bahagon 'yan sanda ne, ya ce da Bahagon Alka Oje ya sa wannan damben shi ma duk dai Adam Marabaya a Marabayan ya. Amma dai insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu kawo muku a cikakken shiri akan damben daidai na ajon Dogo Mai Takwasara wanda za a yi ranar Lahadi shi ma. Wanda kawo yanzu dai manya-manyan 'yan dambe sun riga sun cika daidai, kamar yadda na samu labari daga abokin aiki na can Abdul wanda yake daidai, ya ce min yau motar Dogon Dogo da su shidda sun kazo. Saboda haka akwai Akwai Dogon Dogo Mai Takwasara, Dogon Sisko da dai sauran matasan 'yan dambe.
Akwai mugun yaƙi.
Bahagon 'yan sandan ma an ce min ya sake dawowa yana nan. Za mu gaya muku damben da Za mu yi tun da gobe ne za mu yi wannan sharhi akan shi waɗannan damben da za a yi daidai.
Alasan ma zai je ranar shi
Gobe shirin daidai ne insha Allah, sai ku tarbe mu ku ji abin da an ka tanadar muku a damben daidai na gobe. Gidan Shamsu shi kan ba wani dambe da aksa. Yanzu za mu tsallaka mu sake komawa Katsina. Akwai wani gagarumin shahararren dambe da za a buga na cin mashin ɗin nan na
wanda aiki da hasken rana.
Mai aiki da hasken rana wanda aka fara tun wata guda da ya gabata. Shamsu, tun ina cikin garin Katsina an kai jadawali aka fara. To yau insha Allahu za a yi dambe tsakanin Junior Ramadan daga ɓangaren Jamus da kuma Sangwam na Kaoji wanda ya shinhidar da sarkin dambe Ali Kanin Bello sai da an ka ja gashin marine ne ya tashi. To yau insha Allahu za a fafata da Junior Ramadan. Shekaran jiya, ko in ce kwana 4 da sun ka wuce, an yi wannan dambe.
An yi sosai.
Na kuɗi ne nake gani.
Eh.
Kuma damben nan ya ƙayatas.
Eh, ya ƙayata sosai.
Yau za a maimaita shi, Malam Shamsu.
Sosai, tabbas tabbas.
Ya kaga wannan dambe? Dambe ne da zai ba da sha'awa ko kuma?
Zai ba da sha'awa sosai.
Ni za
Tunda amma tunda cikin gasa ne. Wannan dambe ni da ma yana son shi haka. Tunda cikin gasa ne. Ba abu ne wanda yau za a yi turmi ɗaya kawai ka zo ka ce ka gaji ba ko kuma wani abu wanda ka san inda kai magana ya riga an fidda ka ne wannan.
Wannan gaskiya ne.
To lalle in dan dambe na su tabbatar da zai kyau kuma a kai tsaye na fi ba Ramadan, a Junior Ramadan zai rage Sangon.
Sannan kuma akwai wani abu ɗaya. Ya bige shi kafin nan ka dai da wata magana. Wanda aka yi shekaran jiya, still Sangwam shi ya nemi araba cewa ya gaji. To no need of.
Kuma lokacin da lokacin da Junior Ramadan ya haƙuri in sauka mana.
bari ka ji, bari ka ji.
Kahin ka tsallaka gabar da zaka faɗa ne, ya haƙuri.
Ba wata gaba zan ji ba. Ko bai yi kisa ba nan na san da za a yi dambe wanda ake kira dambe na bige-bige. Saboda me? Saboda shi dai a Junior Ramadan ba da duka ke kai shi ƙasa ba. Kuma yanayin kalar dukan shi irin bai cika kisa ɗin nan da wuri ba. Haka zalika Haka zalika shi kuma Sangwam yanzu wanda ya bige Alasan, ya bige Alƙanan Bello.
Shi Junior Ramadan?
To gani yake lalle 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 ai ya wuce ma yanzu da kowa zai iya yi wanda
Ka ce ba kowane irin duka ke saurin kai Junior Ramadan ƙasa ba. Haka irin wanda ya ɗan kawo Ali.
Eh, abin da ke faruwa, shi Junior Ramadan bai ma yiwa shi ya bari Sangwam ya mai wannan duka.
Ha, baka san kaddara ba ce zuwa take shan su.
To idan aka ce irin wannan kaddara, sai a ce kowa ya koma gehe a sa ido kawai. Amma dai ni dai na sani Junior Ramadan bai bari Sangwam ya mai irin wannan dukan. Sannan shi Ali, wannan ba ƙaramin abu ne ba. Ba ƙaramin ɗan dambe ne ba Ali, babban ɗan dambe ne wanda ya ga jiya ya ga yau. Akwai yaushe ya riƙa ya kamata cewa ya fahimci jiran duka, mu especially gare shi, shi wanda ke da nauyi. Jiran duka yana da matsala, biya yana da matsala, dalilin kuma nauyin da shi Alƙanan Bello yake da shi ne. Alasan Nabi jiya kaga ya daga kuwa dutse.
Yana biya ƙwarai.
Amma ne ba haka yake, saboda shi bai kai nauyin Ali ba.
Bai kai.
Amma Ali da zai iya yin irin wannan biyar, na rantsa da Allah kai tsaye zaka ga an bige shi. Akwai wannan bambancin ne.
Akwai wannan bambanci.
Junior Ramadan ba zai bari shi dai Sangon mai irin wannan dukan ba. Ba ina nufin Sangon bai iya bige shi ba. Wallahi Sangon tun da ya bige Alasan, ya bige Alƙanan Bello, babu wanda za ka kawo min ce ba zai iya bige shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma iyaka dai ne a zahirin ƙasa yanzu dai Junior ya bige shi. Sannan kuma na garin dan su shekaran jiya. In yau ka sake ce min ka ɗauko min Autan Mamman, zan ce Autan Mamman zai bige shi. In ka ce ina sa shi akan ai kullum, ai kullum, zan ce ai kullum zai bige shi. Haka zalika shi ma Junior Ramadan.
Saboda duk suna yan Jamus ko ya?
Saboda dai duk sun buge shi.
Sun taba buge shi?
Eh, shine kawai.
Shamsu.
Kun ba zai yi wa yanzu kawai shari'i yanzu nan na san da sun bige shi ba. A ce ya za a yi wasa yanzu in ce a'a, yanzu shi zai bige su. A'a, ba zai yi ba.
Kawo yanzu dai Bahagon Ali Kansila ƙarami ya fito.
Kai.
Ya buge Bahagon Abban na Bacirawa shekaran jiya. Jiya kuma Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda Ya buge Garkuwar Dutse.
ya bige Garkuwar Dutse.
Yau kuma in Allah ya yarda shi Junior Ramadan da shi da wato Sangwam na Ka'oji dan tashe, sabon dan tashe, wato su ne za su yi wato wannan wasa. Amma abin da nake so in tambaya abu guda biyu. Garkuwar Dutse yana Katsina, yana da girma, yana da tsawo, yana da zarra, kuma tsohon ɗan dambe ne, gogagge ne. Amma ban yawan gani yana dambe da Sangwam. In ma za a yi da dambe da Sangwam, ai iri ne ma ake tunanin cewa zai dambe shi kyau.
Irin shi ya kamata a ce ma Sosai. Irin shi ya kamata.
To me yasa damben su ba a saurin haɗa shi?
Zuciya.
Ta wata kace?
Ta shi Garkuwar Dutse din. To yau abin da na nuna ma cewa inda a ce shi Garkuwar Dutse bai da katsewa zuciya ko at this time yanzu, in dai na san ina iya ba zuciya ta kare ba, wata dama ce wadda zan samu alkhairi kuma in ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Ya bige Alasa, ya bige Alƙanan Bello. Ni in zo ni bige shi na san inda zan kai. Amma tun inda dai aka fito ɗin nan dai still ba gane ba, to ka san daga inda matsala take. Da shi dai yaron ban tunanin a ce ya zo ya daga Garkuwar Dutse ce bai iya. A ba zai ba.
Ba zai iya,
Duk wanda ya ce yana neman Alasan, yana neman Alƙanan Bello, ba zai ce wallahi bai dambe da Garkuwar Dutse ba gaskiya.
Wannan gaskiya ne Shamsu, magana ka haka take. A damben da an kai Sokoto da Bahagon Ramadan da Sangon, duk duniya ni ban taɓa kallon damben da ya ban mamaki ba kamar wannan.
Sosai.
Amma kun kai Ramadan Junior, Bahagon Ramadan bai yi ƙarfin Ali ba, bai yi tsawon Ali ba ma kila in an sun miƙe tsaye.
Na'am, sosai.
Tambaya ma dai ban sani ba wanda kai tambaya ma.
Junior Ramadan.
Bahagon Ramadan nake magana.
Bahagon Ramadan, bari kawai na fahimta.
To amma rawar da Bahagon Ramadan ya taka a damben shi da Sangon, kusan in ce ta rawar da shi Ali ya taka.
Ba a haɗa shi da Ali. To bari in wanke ma kai ka gane ba.
Me ya bambanci? Me
Abin da ke bambancin shine kamar yanzu yanzu nan ba jimawa na rama. Kada kalli dan Bahagon Ramadan da shi Sangon. Shin tsaye ne shi Bahagon Ramadan yake yana ka jeho in jeho? To irin wannan dole irin wannan dan da ake mai ba ka tsaya ka tsaga ka yi ƙasa kana ta yi cikin shi fa yadda Ali yayi.
Wallahi tallahi ni na gaya ma, ranar banda abin da ya biyo ba sai Bahagon Ramadan ya bige shi. Sannan the next day me yasa ya ki tubewa? Wanda shi nake ta nuna discouragement na wasu ƙungiyoyi. An ga ya dambe da Sangwam, dambe mai kyau. Jamus suna da buƙata, Gurmaɗa suna da ɗan tashe, a sake damben nan gobe. A'a, ganin da nake in an yi shi ana iya bigewa da shi kenan ba a yi.
Bari mu ruhe da godiyar mu ta musamman ga wato 'yan kallo waɗanda suka yi ta kira daga jiya zuwa yau. Mun ga kiraye-kirayenku. Idan ka ji Shamsu Shagon Niga ya yi magana, to ni kakka kira ni wai don in baka ansar ta.
Sannan ka gama, ni ma zan magana.
kuma ka yi haka nan, Ka yi haka nan, ni dai wallahi in ka ga laihina, ka ga laihina kan banza. Ni dan comment section da mai zagi na da mai yabo na babu wanda abba ko garam. Saboda haka in ka ji Shamsu Shagon Niga ya yi magana, To Shagon Niga ya yi magana, yana da channel ɗin shi, Shamsu Shagon Niga TV.
Shagon Niga yayi. Ina aza namba na kuma.
Akwai lamba te, ka ɗauka ku yi magana. Amma bai yiwa ko ga shari'a kahirci Shamsu Shagon Niga shi laihi a ce ni zan kare shi. To ko kuma a ce ni za a ɗaukan ma hukunci. Saboda haka abin da nake so da yan kallo, mu yi ta hankuri da juna. Shin wagga wasa ce, ba faɗa ba. Duk mutum ya faɗi ra'ayi ne. Idan kana da saɓanin haka nan, cewa an kai akwai hili wanda za a baka dama, ga lambar waya ka kira a baka dama.
Sosai.
Duk abin da Shamsu ya faɗi ka warware. To mi an koma kana
Shi ne nake magana kai ni zuwa nake nan ni in shiri in watsa ma duniya. Ai dan da an kare, kai ka zo ka kira ni ga waya kuma wai tambaya zaka ne. Ni fa duniya na watsa abin. Idan tambaya ke gare ka, ka rubuto ka turo min mana. Ko wani challenge ka kira shi ko yi magana mana.
Mun ce
amma ba hujja ce ba kawai ni na program na watsa. Kai za ka kira wai ka ci min zarafi ne, wai sai ka kira lamba ta, wai Shamsu ka ce kaza, ga kaza ya faru, mi za ka ce? Yanzu dan Allah kaga wannan ba lamari ne ma na aiki na hankali ba.
Jahilci ne.
Watsawa nake ni, duniya tana gani.
To Shamsu.
To ko wallahi na gaya mu ko Al'amin aka bige sai na shari na ce an bige shi. Ni ba abin da ya daman. Da haka kai mutum shi dai misali irin wayanda ka kira ɗin nan, ba kai ka sani aiki ba. Aikin nan kowa aka bige sai na yi sharhi na. Ka kira ni ga waya ka ce min wai ba ka sharhin mu ba kaza kaza. Kai ka samu ba kai ka samu ba dama. Wanda kuma tsirarun mutane ne ke da wannan ɗabi'a, kuma wallahi suna da yawa wanda na riƙe sunayensu da lambobinsu. Wata ya ba ita zai ni in na zo na yi shiri in comment gare ko wani abu, in ma so kake kai magana da baki ka kira shi, zai baka dama kai ka zo ka yi min raddi. Amma ka kira ni a waya ka ce a wai ci min zarafi ne zaka yi.
Kai baka iya ba a baka dama ka yi, amma ka laɓe kai ta zage-zage. Yanzu ka diba Facebook page na, akwai wani yaro shi ba da ya buɗe ya ga fuska ta ga abin nan sai ya zagan sannan ya rufe.
Sannan ni ka diba yadda suke da yawo da Shi yasa ni ko WhatsApp din ban hawa, saboda ni dai ban so in ga mu kowa magana.
duka duka da muka kawo ƙarshe. Na ji waɗannan masu maganganu.
Ba so in ga mu kowa magana. Shi yasa ko shiga wallahi ban yi WhatsApp in magana.
Ni kaina na ji har wannan haushin karnayar da wasu ka yi har cikin wani group na Al'adun Sokoto TV. Na ji su. To ni in na riga na ce ba ni abin nan din mutum, ni ba riga na gama da shi. Ni babu ruwana da dan comment section, da mai zagi na da mai yabo na, don na riga na saba da su. Muna godiya ta musamman ga dukkan ku masu kallon mu na faɗin duniya, masu kallon wannan shiri. Allah ya mu kowa albarka, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Amin.
Allah ya zaunar da ƙasar mu lahiya, ya ba mu lafiya da zama lahiya da gamawa lahiya.
Eh, Allah ya ba mu hakurin juriya tsakanin mu.
Allah ya ba mu hakurin ci gaba da Da juna. Shi wannan sharhi kuma muna fata Allah ya sa a samu wasu tashoshi daga wasu wurare inda mutanen nan ke korafi, a samu wasu jajirtattun 'yan jarida su ma su bullo da shi, irin Kano, Kaduna, Maraba, Birnin Kebbi, Yawuri, Kalgo, Bunza, duk inda da yanda ɗan jarida yake, Allah ya sa a samu waɗanda za su bullo da irin wannan shiri, su ma su riƙa yin sharhin nan, mu ji menene su ma za su abin nan, duk ci gaban mu ne. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.